Mutum yana fatan samun wani abu da zai amfane shi a duniya ko wani abu da zai amfane shi a lahira. To shi yasa Ibnu Qayyim ya ce ita ibada ana gina ta akan almahabbatu wal khawfu war raja'u, ganin girman da soyayyar wanda kake bautawa. Ba zai yi ka bauta Allah baka son sa ba, ba zai yi ka bauta Allah baka ganin girman sa ba, ba zai yi ka bautawa Allah baka kwaɗayin ka samu wani abu da gare shi ba, ba zai ka bauta Allah baka tsoron haɗuwa da azabarsa ba. Da ka bauta waɗannan su ne rukunanta na zuci: ganin girman wanda kake bautawa, ƙaunar wanda kake bautawa, fatan samun rahama daga wanda kake bautawa, tsoron gamuwa da azaba daga wanda kake bautawa. Haka duk wanda ka ji ya ce ni ba na bauta Allah don aljanna ko don wuta, bai san Allah ba ne, bai san Allah ba. Da ya san Allah ba zai faɗa haka ba, ko? Tunda mafi girman addu'a fa da Annabi alaihi salatu wassalama yake yi, wacce kuma Allah ya koyar da ita a Alƙur'ani, da ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ko? To ka gani, rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina azaban nar. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina azaban nar. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wa ma lidh-dhalimin min ansar. Saboda haka ka ce Allah ya tsare ka wuta, ka yadda da girman Allah ne, cewa yana ma da abin da za a ji tsoro. Amma kana jin Allah bai da abin da ake kwaɗayi, Allah bai da abin da ake tsoro, rena Allah kai. Kuma wanda zai faɗa hakan sai ka gan shi a gidan wani mai mulki, ko a gidan wani ɗan kasuwa, ko a gidan wani mai abin hannu. A to tunda ka ce ba ka son na Allah, za ka tafi neman na wani wanda shi ma na Allah ne aka bashi. Saboda haka mu muna kwaɗayi na samun rahamar Allah, ko muna tsoro daga azabar Allah. Wani matashi ne bai da lafiya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je dubo shi. Sai ce, a kake jin zuciyarka? Yace ina kwaɗayin rahamar Allah kuma ina tsoron zunubi na. Yace ba wanda zai gamu da Allah haka sai Allah ya yafe masa. Ka je wa Allah da kwaɗayin zai ma rahama da kuma tsoron abin da ka aikata na zunubi. Cikin manyan tabi'an nan ne aka ce wani ya haɗu da wani, sai ji ya ce alhamdulillah astaghfirullah, alhamdulillah astaghfirullah. Shi iya zikirin da yake kenan. Can ya ce alhamdulillah, in aka daɗe kuma sai ya ce astaghfirullah. Sai malamin ya ce masa, to kai yaya abin naka yake ne? Can sai ka ce alhamdulillah, in ka nisa kuma sai ka ce astaghfirullah. Ya ce wato idan na tuno abin da Allah yi min na ni'imomi, ni'imar musulunci, ni'imar lafiya, ni'imar kasancewa a al'umma annabi, ni'imar saukar da Qur'ani, ni'imar sallah, ni'imar azumi, ni'imar musulunci, ni'imar kaza, to sai gaba abin da zan ce wa Allah sai dai in ce alhamdulillah. Sannan na tuno zunubi na da laifuffuka na da taɓargazata da kurakuran da na yi, sai in ce astaghfirullah. Sai wani malam ya ce to ai karatun ya ƙare a nan. Kai wannan ka ma samu darajar masu karatu ba kai karatun ba. Yace duk zagayen da muke mu ma nan muke so mu iso, kai haka isa gurin. Ai wannan shine rayuwar. Ka ji kai ba kowa ba ne, Allah shine mai kowa. Ka ji kai ba komai ba ne, Allah shine mai komai. Ka ji abin da kake bai isa ba, abin da aka yi maka shine ya isa. Ka ji abin da kake yi baka dogara da shi ba, abin da ka dogara da shi rahamar Allah. Abin da Allah ya maka kana godewa, abin da kai na kuskure kana neman gafara, ya nuna ka san wanda kake bautawan kenan. To da haka wanda ya haɗu da Allah a haka, Allah ba zai karya masa zuciya akan ka zo a wurin Allah kai ba kowa ba, kuma ka ɗauka Allah shine kowa, shine mai komai. To ba za ka gamu da Allah da wannan Allah ya taɓar da kai ba.